Tsohon ɗan wiwin. Daƙiƙi.
Shin me ya jawo Sheikh Jamil Aliyu Waziri ya fusata haka har yake irin waɗannan kalamai? Ku biyo mu cikin wannan bidiyo domin jin abubuwan da suka jawo malam yake wannan zazzafan martani ba tare da gaggautawa ba zuwa ga wani daga cikin masu iƙirarin sunna.
Ka san in ka wuce sha har ka fara zama dila na sayarwa, to an samu matsala. Yawa, ruwan sanyi ba wuya ke daga ta. Yawa, na ce to shi yanzu wannan bawan Allah kamfanin Unity nan, shi wannan kamfanin Unity da Unity ma rubuta ce gagara yanzu, shi dan Allah ko kunya baya ji? Ka kalli wancan ka kafe shi ka ce jahili ne. Kai yanzu duk Najeriya ko fa jami'an bai gama ba, ko jami'an bai gama bai gudu. Amma shi da yanzu yake da lasisi zai kalle ka sai ya kafa ka, sai ya kafa ka, sai ce wani jahili ne saboda kaza da kaza, ai dama na taba haska shi na ce jahili ne, aka zo aka yi, aka zo aka ce ba haka ba ne, to yanzu na haska shi. Kaji fa muftil am, muftil am, yalla bai. Allah ya dalla Unity, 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 wallahi baka da daɗi Unity. A'a wallahi ka san shegiyan. Yawa, ɗan aka ce bayan sha da aka zo aka tuba, kafin a tuban bayan an sha an kusan a fara sayarwa, to akwai damuwa. Duk yanda aka je aka dawo ita wiwin nan duk da aka sha ruwan sanyi, yawa, to nabas ɗin da suke cikin kwakwalwan nan suna iya mene, suna iya motsawa. Shine eh mana malam, gaskiya ne ba ƙarya ba ne. Yawa, shi yasa kwana yayan ku shan wiwi. Wallahi tallahi gaskiya ne, kwana yayan ku shan wiwi. Yawa, wiwi masifa ce. Yawa, zayon da kake kallanta tana iya dawowa ko bayan shekara 10. Ballantana ban yi tsammanin tuba ma da sha ya kai shekara 15 ba. Yawa, to kaga akwai damuwa malam. Yawa, kawai kai shikenan duk wanda kawai ya saba ma ra'ayinka, kai yanzu kai ne muftil am almutamtam, shugaban majalisan mene masu ilimi na duniya. Kawai sai ka zo ka kafa shi, wani jahili ne, dama na taba haska shi na faɗi zai zama matsala wa al'umma. Yawa, an ka ajiye wannan bayan kwana 2 ka gano market babu kasuwa, in kasuwa ya kwanta sai a ɗauko wani. Wannan shi ma na taba haska shi shekara 2 na ce jahili ne. Na ji ba malam, shi ne kawai ke haska mutane kawai, shi yake kawai tasnifi a Najeriya kawai. In yace maka jahili ne kai jahili ne, in yace kuma kai malami ne kai malami ne. To ina ƴan social media ku wayanda ba sa iya tada baki a Kano suke, me yasa baka haska suka ce duk jahilai ba ne ba? Akwai yaran da suna nan suna sharhi yara kan maganganun malamai, ba za su iya ɗaukar littafi, babu littafi guda ɗaya da suka taɓa zama su karanta shi daga farko har ƙarshe, babu, babu. Amma suna iya sharhi akan maganganun malamai. Baka taɓa kunna kyamara ka cewa da jahili ba ne saboda ƙungiya, yawa, saboda imamun ku ya yarda da su, su wayannan malamai ne a mizaninka. Kamar man da rashin kunya da rashin mutunci, kai ka kalli Baba Sagir ka ce masa jahili ne?
Tun bai da wando ya gama karatu a gaban malamai.
A to.
Tun bai da wando.
Ha, malam, ai jami'an ma bai gama ba. In ya gama kuma ya fito ya zo ya fada. Bai gama ba. Yawa. Bai gama ba. Ban dai ce halato halako daga baya a kuɗin kwaram din an hada an yi karo karo an tura shi gaba. Yawa. Shine, amma dai bai gama ba. Dan makarantar rufe ta aka yi, makarantar da yake yi rufe ta aka yi, kuma wasu wuce aji 2 ba. Ko aji 3 bai kai ba aka rufe makarantar. To ta ina ka zamo malami har kake iya ganewa kai da ko digiri baka gama ba? Zaka zo ka kalli masu digiri, masu masters, ka kafe suka ce jahilai ne. In ba ma a Najeriya ba ina ke wannan jakancin? Kai fa ko aji 3 baka kai ba a jami'a. Allah ya sawake, Allah ya ganar da mu. Saboda haka ka kama kanka.
Yawa, dan mun fahimci ba maganar ilimi ba ne kawai. Yanzu dai abin da ya rage shi ne kawai mun zo wani zamani ne ashe yanzu a Najeriya, duk wanda ya saba maka ko ka kafe shi ka ce jahili ne, ka yi iya zagin ka, ka caske kawai ka sauka. Shikenan. To ma za ya tarata ba da zalunci. To sai me bayan kai haka? Sai aka yi yaya? Sai me? Sai me? Allah ya sawake, Allah ya ganar da mu addini, Allah ka raba mu da sharrin wiwi. Walizalika yatarattabu ala qawlihim, kaman haka ne yake hawa kan maganganun su, annahu laysa fawqa samawati rabb. Ina ganin cewa a sama ba Allah, wala alal arshi illa al adam al mahad. Ko suna ganin a sama al'arshi babu wani Allah da da a ce wai akwai shi. A'a, kawai al'adamu ne, babu ne kawai, al-mahad wanda yake na kai tsaye. An gane? Kama kala Ibn al-Qayyim, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya fada, ya ce walidhalika sammahum a'immatus sunna. Saboda haka jagorori malaman Ahlus sunna suka ce musu fir'auniyya, suke kiransu da suna fir'auniyya. An gane? Ka ji magana. Kama kala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim ya ce walidhalika sammahum a'immatus sunna mene? Fir'auniyya. Malaman Ahlus sunna jagorori suke kiran masu irin wannan fahimtar da suna fir'auniyya. Tama abin da zai gada maka mutanen da ba su fahimci sunna ba. A garin nan akwai wani dan dagaji a cikin sunna, tsohon maciyin riba ne ma, wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wala wa mene wa guziya bil haram, ya ginu da haramun. Saboda a lokacin da yake aiki ƙarƙashin bankin da take muta'amuli da riba, wallahi yana da ilimi, yana iya karanta baki, ya san komi, amma yake zuwa ya je ya aiki ƙarƙashin riba, ya samu ya zo ya ciyar da iyalansa. A haka ya rayu, haka ya rayu. To amma wai shine yanzu irin wannan, wai shine zai ga maka wai ga wata gaskiya, ga yadda ya kamata ka ɗauke ta, kuma ga yadda ya kamata ka yi ne wai ka yi da'awa nan. Ina kake kai lokacin da kake wa mat'amuhu haramun wa malbasuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa guziya bil haram? Lokacin baka san ayoyi ba ne? Innal ladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Akwai bankunan da ba sa ta'amuli da riba, amma irin wayannan bankunan da kai aiki a cikin su, tsohon ma'aikacin banki, wallahi kowa ya san suna aiki da riba, kowa ya sani, kuma da shi ka ci ka sha. Amma shine ce wai babu wani lasisi da aka baka ko dan bid'a, kaji ba kaji wai ko dan bid'a ba baka lasisin dan zaka masa wa'azi ka gaya masa bakar magana ba. To Ibn al-Qayyim gashi ya ce jama'an Ahlus sunna me suke ce musu? Fir'auniya. Magana ne mai daɗi. Kai, ka goma ka je ka fahimci sunna malam, a daina yaudaranka. Yawa, a daina yaudaranka. Munafukar majalisi ba abin da za ta iya maka. Yawa, haɗa ka da tsohon masallaci, ya haɗa ka da sadaka kullum. Yawa, ci da ƙyar, sha da ƙyar, kaga ka shiga uku. Yawa, kuma da masallaci sun zama, ya zama ministry wajen neman abinci a wajen ku. So saboda haka baka fahimci sunna ba. Malaman Ahlus sunna, duk wanda ya saba wa manhajin Ahlus sunna, suna sa masa suna da ya dace da shi. Ba da rai ka zamo gurɓatacce a cikin sunna, ka saba wa sunna na annabi, ka saba wa aqidan Ahlus sunna, ka ce wajen wa'azi wai mutum mabarnaci ne. Yan faida suna ce mene? Suna ce kowa Allah ne, amma ba baka lasisin wai ka gaya musu bakar magana, wai ba baka lasisin ka ce yan inyasiya ka gaya musu maganan banza ba, ko ka ce musu tsinannu ba, wai ba baka wannan lasisin ban jiwa. Ha, ya ce shi Allah ne, ba za ka tsine masa ba? To waye cancanta tsine masa? Waye cancanta a tsine masa? Yana cikin gari, wa'azi na kewaye ko ina a wannan zamanin, ya fito ya ce shi Allah ne, ka ce ba mu ce masa tsinanne ba, ba mu ce masa kafiri ba, to waye da ce masa kafiri? Ba wanda za a ga masa kafiri, wallahi ba wani kafiri, ba wani kafiri. Saboda haka kai aikin fir'aunanci, za mu ce kai fir'auna ne. Wannan shine abin da Ahlus sunna suke tafiya kai. Ibn al-Qayyim haka ne ce. Saboda haka jagororin Ahlus sunna suna fada fir'auniya sunan su.
Ka koma ka je ka karanci manhajin Ahlus Sunna kawai, mala. Ya zama ka yi bautan shekara 10 a koya maka littafi guda ɗaya. In zaka tashi ka je ka nemi ilimi kawai, ka je ka nema, malam. Ka kida su nakasa rayuwanka, haka zaka kare. Yawa, ba ka taba motsi sai sun mutu. Bari in gaya maka gaskiya. Yawa, in zaka tashi da wannan mutuwar kwakwalwanka, ka tashi kawai. Yawa, ka tashi ka nemi yancin kanka, ka je ka karantar da addini kawai. Ba ka zo ka mace jikin wani malami kana tsammani sai ya mutu tukunna, sai in ɗansa bai yi karatu ba kafin ka samu dama. Ya ka je ka karantar da sunna, ka dogara ga Allah. Duk malaman Ahlus Sunna dogaro suke da Allah su karantar da sunna. Allah ya ganar da mu gaskiya. Saboda haka tsohon maciyin riba a tuba, Allah ya sa mu dace. Wa qalu, suka ce, wahum sharrun min jahamiyya, wayannan sun fi sharri akan jahamawa. Fa innal jahamiyyata yaqulun, saboda jahamawa suna cewa inna Allaha fi kulli makanin bi zati, sukan ce Allah yana ko ina da zatinsa. Wa haula'i abtaluhu bil kulliyya, amma wayancan su ‘yan fir'auniya sun ɓata komi ne gaba ɗaya. Wa auqahu alaihi alwasaf almutabiq lil adami almahad, sai suka afka cikin babu wani maganar siffanta Allah da wani abu, sai suka ce kawai ai al'adamu babu shi ne ma gaba ɗaya. Fa ayu ta'ifatin min tawa'if bani adam asbatati as-sani ala ayi wajhin kana qawluhum khairan min qawlihim. Yace saboda haka su ‘yan fir'auniya, dukkanin wata tawaga daga cikin tawagogi na ‘yan bid'a da aka samu, idan suka zo suka tabbatar da cewa ana iya samun Allah a kowane irin wato ainihin jiha ko fuska, amma dai ba su yadda cewa yana sama ba kawai, amma dai sun yadda da a same shi, to sun fi alkhairi akan wayannan fir'auniya din, dan su suna gaba ma Allah ne gaba ɗaya. Saboda an ce yana nan yana gefe, to yana kama da mutane. An ce yana sama, su ce an bashi jiki. Wallahi malam, babu yanda zaka zauna lafiya. Ka bar wa Allah abin da ya tabbatar wa kansa da shi. Laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. An gane wannan? Allah ya samu gane. Kama annahu yatarattab ala qawlihim suluku sabilil maghdubi alaihim waladdallin, kama yanda yake hawa a gare su bin hanyar waɗanda aka yi fushi a gare su, waddallin, da wanda suka bata, wa mukhalafati sabilil ladina an'ama Allahu alaihim min al-anbiya, kuma suka saba ma waɗanda Allah ya ni'ima a gare su, sune annabawa da mursalai da sahabbai da tabi'in da kuma tabi'ai. Su suke kan daidai. Saboda haka ka yadda Allah na sama, ilimin sa na ko ina, wannan shine aqida ta ƙwarai, ita ce kuma aqidan annabawa, ita ce aqidan salihan bayi. An gane wannan? Wala ce falihaza wa ghayruhu yaqul al-Bukhari rahimahullah, Imam al-Bukhari yana faɗa cewa ma ubali sallaitu khalf al-jahmi, ya ce ni fa bana damuwa idan na yi sallah a bayan wato ainihin mai aqidan jahmiya, war rafidi, wala yi sallah a bayan me, a bayan dan shi'a barafidi, bana bambance sallam an sallaitu khalfal yahud wan nasara, dan yi sallah a bayan wa, a bayan bajahami, da in yi sallah a bayan dan shi'a barafide, inji Imam al-Bukhari, ya ce da in yi sallah a bayan ba Yahudi duk ɗaya ne da ba nasari. Ta ashabul usulub yana muka faɗo eh mana, in muka faɗo wannan magana a ce ta yi zafi, yan hayaniya ne dama. To Imam al-Bukhari ne yake faɗa. Ka gani? To mutumin da ya faɗi wannan magana akan jahamawa, su ne zaka zo ka ce wai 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 dan ɗariƙa me ce in ya sai Allah ne dan faida, wai ba za mu buɗe baki mu wai mu ce masa wai Allah ya tsine masa ba. A to waye za mu ce Allah ya tsine masa kenan? Me yasa Allah madaukakin sarki ya tsine wa mutanen Banu Isra'ila ne kawai? Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labi'isa. Yawa, yana cikin kuma dalilan da yasa Allah ya mene, Allah ya mene, Allah ya raba su da rahamansa, shine sun ce inna laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa. To su fa wayannan ba ma fa salisu salasa ba ne, su kowa Allah ne. Su ba Trinity ba ne su a wajen su. Shi randan gidansa ma Allah ne. Kuma ka ce ba za mu ce masa arni ba. A Ko ba za mu ce Allah ya tsine masa ba? To ma za mu ce Allah ya tsine masa kenan? Dole ne mu faɗa ya san cewa ba kan daidai yake ba, saboda yana zamani ne na ilimi, yana zamani ne na karatu, duk lungu ya je akwai karatu. Amma inda yana kan wata kuskure ne, yana fahimtar Salatul Fati a inda aka daura shi ta bi Salatul Ibrahim, amma jahili ne. Yawa aka daura shi akan yawon zagagari daidai yake da daren Lailatul Qadr yanda suke faɗa a jahilcin su. Aka daura shi akan wannan abin, sai ya fito. Shi duk bai san wannan ba, yanzu yana hayaniyansa, kaga ba za mu kula shi ba. Yanzu ba za mu ce masa arne ba, ba za mu ce masa kafiri ba, yanzu wa'azi za mu masa. Amma kana buɗe baki kace kai Allah ne, za mu ce arne ne kai. Sai mun ce kai arne ne tukuna wa'azin ya biyo baya. An gane ai, saboda Allah ba sa'an ka ba ne. An gane wannan? Yawa, Allah ya samu dace. Yace saboda wa yaqulu, barka ji mai Imam Bukhari ya faɗa, ya ce wa inni, Imam Bukhari ya ce ka gani, la astajhalu man la yakfurhum. Yace wallahi wallahi ina ganin jahilcin waɗanda ba sa kafurta su. Man la yakfurhum, ina ganin jahilcin su waɗanda ba sa kafurta su. Ka karanta aqidan Ahlus sunna ba mala. Yace illa man la ya'rif wato ainihin kufruhum, sai dai wanda bai san kafircin su ba. Wanda bai san kafircin jahamawa ba, sai bai ce kafiri ba ne, bai ce kafiri ba ne, shikenan. Wanda bai san kafircin yan faiba ba, sai bai ce kafiri ba ne, wannan na daban. Amma kai ka bayyana kawai saboda kana ganin kai din kawai dan munafukar majalisi ne, sai ka ce wai mene, wai yanzu ba za a ce musu kafirai ba. To ka faɗa waye ba za a ce, waye za a ce masa kafiri kenan? Yawa. Imam al-Bukhari yana faɗa, yana cewa ina ganin wauta da jahilcin wanda bai kafirta su ba. Kafiri kafiri ne. Kai bari ka ji aqidan Ahlus sunna. Duba littafin Bakar bin Abi Zaid, ya ce idan mutum ya samu matsala na kafirci da ridda, kai ya bayyana maka yayi ridda kuma ka ƙi ka kafirta shi, kai ma kafiri ne. Mutum ya bayyana ya ce shi Allah ne, wannan kalmar kafirci ne. Sai ka ce a'a, shi ba kafiri ba ne, saboda garin ku ɗaya, saboda shi ba haushe ne. To kin yarda da kafircin kafiri ma kafirci ne. To ka gaya mun kenan gaba ɗaya me yasa Allah ya saukar da qul ya ayyuhal kafiruna? In dai wanda ya bayyana ya ce shi Allah ne, ba za a ce masa kafiri ba, to me yasa Allah zai saukar da qul ya ayyuhal kafirun? Ne me yasa Namrud Allah zai kafirta shi? Me yasa Fir'auna zai zamo kafiri? Me yasa? Duk wayannan ayoyi sai ku koma ku zo ku je ku abin nan ɗinsu, interfaith ɗinku ta cinye jikinku da ikhwaniya. Yasa ita wannan munafukar majalisi da kake kallanta virus ne a jihar Bauchi. Virus kegiyar uwa kenan. Ta nakasa ƴaƴanta kuma ta hana majalisi mai isar da saƙon alkhairi, ta cika shi da munafurce munafurce iri-iri. Munafukar majalisi ta titin Federal, Allah ya mana maganinta, Allah ya gwada mana ta. In ba da ta shiryu ba, da ita da munafurce munafurcenta, Allah ya mana maganinta, ya isar mana da sharrinku. Yawa yawa, amma mu dai muna daidai da zamaninku insha Allah ta'ala. Allah ya sa mu dace. Yawa, ina ba ta an gane. Malam ya ce kala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim rahimahullah yake fada, ya ce kama annahum lamma asalu ta'til ar-rabb, kamar yadda wayannan lokacin da suka zo suka kafa juya wato ainihin siffan Allah, min sifatil uluwi, daga siffansa na ɗaukakuwa, wa ta'til al-arshi, da kuma juya al'arshin Allah, min istiwa'i rabbih alaihi, daga daidaituwan Allah akan sa, lazimahum at-takzib, sai ƙarya ya lazimce su, bima la yuhsa min al-ayati wal ahadith, cikin abubuwan da ba da su irgu ba na ayoyi da hadisai, wa in aqarru bi alfaziha, ko da kuwa sun tabbatar da mene, da wato ainihin Wato ainihin lafazinta, ko da sun tabbatar da lafazin, amma dai ƙwarai da gaske, na'am, amma dai insha Allah ta'ala ko da sun ƙaryata wannan, to lafazin insha Allah ta'ala zaka samu in sun tabbatar da lafazin, amma dai a karkace zaka ga suna ƙaryata ayoyi ne da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walazimahum at-ta'anu fi khiyar al-umma wa sadatiha. Saboda haka sai suka lizimtar wa kansu suka akan mafi alkhairin wannan al'umman, wa sadatiha, da jagororinta, wa immatul islam, da kuma jagororin musulunci, wa ahli sunna wal hadis, da kuma ahli sunna da wato ainihin ma'abuta wato ainihin hadisi. Walazimahum inkaru nuzulihi ila sama'id dunya, sai suka lizimta wa kansu inkari wa Allah zuwa ga saman duniya, kullu lailatin, kowane dare, wa inkaru maji'ihi, da kuma inkari akan zuwansa, wa istiyanihi, da kuma wato ainihin zuwa da zai yi tare da mala'iku saffan saffan din yawmal qiyama, ranar tashin alkiyama, li faslil qada'i baina ibadihi, domin Allah ya bambance tsakanin hukunci a tsakanin bayinsa. Wa naqaru bihi majazan la haqiqatan, ko da a ce sun tabbatar da wannan ababin majazi a karkace, amma hakika suna karyatawa. Wanda bai yadda Allah na sama ba, to ina zai yadda da cewa Allah ma zai zo wal mala'ikatu saffan saffa? Malai ce walazimahum min dhalika at-takzib bi mi'raji rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila rabbih. Wannan sai lizimta musu su ƙaryata mi'raji da aka yi da manzon Allah, wa dunuwihi minhu. Kaga duk fitinan akan fakora Allah baya sama ne duk ya jawo wannan. Shi yasa bid'a ɗaya mutum zai dauro akan ta, sai in yayi wasa sai ya fada da sunnoni sama da nawa yawa. Ko ba ku gane ba? Yawa. A yanzu matsalan da ake ciki, kasantuwan ƙungiya haramun ce, to kasancewa a cikin kungiyan sai ya haifar da fada da wasu abubuwa na mene? Na sunna. Har kai Ahlus sunna ce maka dan bid'a ne kai. Ai haka ne. Amma ya kake ji inda babu kungiyan fa? Na shikenan. Yawa. Hatta kana da bayi da Allah madaukakin sarki yakan sauko sama ta mai ne ta ɗaya. To duka wani abubuwa sai da suka kore shi, duk ƙarƙashin mene? Dan su ce dai Allah baya sama. Duk fitinan daga Allah baya sama ne. Yace hatta kana qaba qausaini aw adada, har abin ya wayi gari wato ainihin bai bar wani abu ba mai sauƙi face wato ainihin sai da suka yi inkari a kansa. Duk wani abu da yake da alaka da Allah in dai a sama ne, sai da suka yi inkari a kansa. Wa taraddudihi baina Musa wa baina rabbi, kai sai da suka zo kai taraddudi ma kan Allah bai gana da Annabi Musa ba. Kaji ba duk sanadin wannan. Miraran kullu zalika la haqiqata lahu indahu, duk wannan ba hakika ba ne a wajen su. Kama sarraha bihi afdal mutaakhirihim, kamar yadda waɗanda suka fi su falala cikin waɗanda wato ainihin suka biyo bayan su suka bayyana haka. Wa malaka wato ainihin munazirihim fi kalamihi alal mi'raj, waja'alahu khayalan la haqiqata lahu. Yawa. Wa malaka munazirihim, kuma sannan wato ainihin waɗanda suke tattaunawa da su suka mallaki magana da su akan magana mene? Wato ainihin mi'raji. Wajalahu khayalan, a wajen tattauna sai suka sanya shi a matsayin kawai abu ne wanda yake kawai na kaman harka ce ta magic, kaman imagining ne kawai, ba wani harka ne wanda yake tabbatacce ba. Wa min ahammi asbabi dalalihim, yana cikin abubuwa da suke nuni akan mene? Akan wato ainihin batan su, fi hazal bab, a wannan babi, zannihim anna an-nusus ad-dalla ala anna Allah ta'ala fi samai tadullu bi zahiriha ala annahu ta'ala tuhitu bihi as-sama al-makhluqa. Yana cikin sababin da ya jawo batan su, zatan su na cewa lallai nassosi da suke nuni akan cewa Allah madaukakin sarki na sama, zahirinta yana nuni akan Allah madaukakin sarki ya buwayi saman ne gaba ɗaya, kamar yadda wato ainihin halittu suke. Wa huwa fi jawfiha, shi Allah na cikin ta ne wai, subhanallah. Fashabbahuhu bi makhluqin dakhila makhluqi ta wato ainihin makhluqi, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Sai suka shabbaha Allah da mene? Da halittu, wanda Allah ya ɗaukaka kan haka ɗaukaka wanda yake mai girma. Wato ainihin fafirru min hadha tashbih, sai suka gudu ma wannan kamanceceniya alladhi waqa'u fihi, wanda suka fafka cikin sa da su'il fahmi, saboda mummunan fahimta. Fa waqa'u fi ta'til, suka koma cikin juyawa. Fa amarahum yataraddadu bayna at-tashbih, fa wato ani fa amruhum yataraddadu bayna at-tashbih wa at-ta'til, sai aka wayi gari al'amarin su yana juyayi tsakanin kamantawa da kuma juyawa.
Wa yatawassaluna ila dhalika an-nafi bi idkhali musalahat al-haditha al-muhtamala. Sai zamana suna isa da wannan zuwa ga korewa, zuwa ga wato ainihin wasu amfani da wasu kalmomi da suke yin su irin na afkakkun al'amura, al-muhtamala, wanda suke ɗaukan wato ainihin feji fuska biyu. Summa yunfaunaha, sai su zo su kore. Wa yadkhuluna fi nafihim, sai su shiga cikin korewansu, mashtamala alaihi alkitabu was sunna, abin da alkitabu was sunna ya kunsa sai su shigar da shi. Ka kaulihim bi nafi aljiha, kamar yadda suke korewa Allah ɓangaren da yake, wa annahu law asbata aljiha la lazima qad wato ainihin qadamul makan wal jiha wal hayyiz. Suka ce da Allah za a tabbatar masa da wani mafuskanta, to da dole a tabbatar masa da waje, dole a tabbatar masa da mafuskanta, dole a tabbatar masa da shinge. Wa lazima kaunuhu kaza wa kaza, da ya lazimta a ce masa a bashi kaza da kaza. Walau qalu sarahatan, da sun faɗa a fili, bi anna Allah laysa fawqa al-arshi, da za su ce Allah baya saman al-arshi, wa annahu lam yastawi ala al-arsh, ko bai daidaita kan al-arshi ba, na zalika da makamantansa, lam yaqbal minhum al-muslimuna hada, musulmai ba za su karɓi wannan ba. Fa yataluna ala ta'tili, saboda haka sai suka rataye kansu akan juyawa, bi misli hazihi shubha alwahiya, da irin wannan shubha wacce take kaskancacciya. Kama kala Imamu Ahmad rahimahullah an ahli al-bid'ah, kama yanda Imamu Ahmad ya faɗa kan yan bid'a, ce takallamuna bil mutashabihi min al-kalam wa yakhda'una juhala an-nas bima yushabbihuna alaihim. Yace su suna yin magana da al-mutashabih na cikin wato ainihin magana, wa yakhda'una al-juhal, sai su yaudari jahilai, bima yushabbihuna alaihim, da abin da zai mene, zai wato ainihin cakuɗa musu. Wa yuqalu li haula, na cewa inna nusus as-sabita fi kitabi was sunna la yu'aridu ma'qulan bayyinun qattu. Lallai nassi tabbatacce a Alqur'ani da sunna baya cin karo da lafiyayyen hankali bayyananne. Wala yu'aridu illa ma fihi ishtibahun, baya cin karo sai da abin da ya zama yana kama, wa tirabun, ko da damuwa a cikin sa. Wa ma alima annahu haqqun, saboda haka duk abin da aka gani to wannan gaskiya ne. La yu'aridu ma fihi ittirabun, to wannan abun wani damuwa baya wato ainihin juya shi, washtibahu, ko kuma kamanceceniya bai sake shi. Lam ya'lam annahu haqqun, babu yadda za a yi a ce ba a san wannan abun gaskiya ba ne. Wannan shine shi wanda suke jefawa. Ya ce maka ai wannan maganan, idan ka ga magana bai kama hankali ba, to ai nassi mai ingantacce yana dacewa da lafiyayyen hankali, da wannan za a saka a layi. Ya ce maka ka duba mana, ai ko da a ce irin wannan hayaniyan da suke yi din, ai inda awon musulunci a haka za a yi shi, to amma za a yi mutane masu ji sha'awar musulunci. Ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Yawa sunna kawai na wanda ya yi ta ne, wannan kenan. Bal naqalu qawlan amman kulliyan, suna naqalo to magana na bai ɗaya. Innan nusus as-sabita li rasul sallallahu alaihi wasallam lam yu'adid qattu sarihun maqulun, fadlan an yakuna muqaddaman alaiha. Saboda haka sai su ce ai innan nusus as-sabita anir rasul, lallai abin da ya shafi wato ainihin nassi tabbatacce anir rasul, daga annabi, lam yu'ariduha qattu sarihun ma'qul, bai taba cin karo da nassi sarihi wanda ya dace da hankali, fadlan an yakuna muqaddaman alaiha, ballantana ma ce yana gaba da shi. So din nassi sarihi ingantacce na dacewa da hankali tabbatacce. Wa innama alladhi yu'ariduhu shabahun, suka ce wanda yake cin karo da shi shine kamanceceniya, wal khayalat, da kuma wato ainihin khayali na abubuwa, mabnaha ala ma'anin, wanda ake gina su akan ma'anoni, mutashabihatin, wanda suke kama, wa alfazin, da lafuza, mujmalatin, wanda suke ƙunshi. Famata waqa al-istifsar wal bayan, duk lokacin da bayani ya bayyana, zahara anna ma aradaha shabbaha saw, ya wato ainihin sau, wato ainihin safau sawfastaiya, shine na ƴan malaman falasifa kenan. To duk lokacin da suka tashi da su fara maka maganar wato ainihin sausafat da saufa, wato ainihin saufasadiyya, su dinga kawo maka wasu abubuwa na mene, na wato ainihin na philosophy, a hankali ne da a dinga sa maka shi, la barahina aqaliya. Allah ya samu dace. Wa shabba haula al mu'attila la hasra laha, wayannan masu juyawa sun shabbaha abubuwa wayanda ba da iya katange su ba. Wal iradat allati yuridunaha li daf'i ma dallat alayhi an-nusus ash-shar'iyya, sun kawo abubuwa wayanda ba za mu iya tunkuɗe su ba cikin abin da nasi yayi nuni akan sa. Iya min jinsi waswasi shaytan, duk wannan yana cikin jinsin waswasin shaytan, allati kana as-salafu yata'awwazuna billahi minha, wanda salaf suka kasance suna neman tsarin Allah a kansa. Wa ya'takiduna fillahi, kuma sannan suna wato ainihin kudiri Da yin da kudirce cewa wato ainihin ma yaliqu bi jalalihi wa bi kamalihi, cewa duk abin da ya dace da Allah, da Allah ya siffanta kansa da shi, suna jingina masa. Wa kanu wa annahu subhanahu la tudrikuhu al-absar, suna ganin cewa Allah madaukakin sarki gannai ba sa cin masa, wala tuhitu bi kunhi zatihi, sannan babu wanda ya isa ya ga zatinsa, wa kayfiyati sifatihi, ba wanda ya isa ya ga mene yanayin siffansa, al-uqul, wanda yake na hankali. Wa kanu yata'azamuna an yatakallamu bi misli hadha al-kalam al-batil, sun kasance suna girmama magana da yake kamanceceniya da irin wannan magana na barna. Kama fi Sahih Muslim an Abi Hurairah qala, ya ce ja'a nasu min ashabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Nabi sallallahu alaihi wasallam fasaluhu. Wasu mutane sun zo wajen manzon sallallahu alaihi suka tambaye shi, suka ce inna najid fi anfusina ma yata'azamu ahaduna an yatakallama bihi, lalle mukan ji a cikin ranmu abin da yana mana girma fa ɗayan mu ya ambata a cikin maganarsa. Kala, sai ya ce masa awa, sai ya ce musu awa qad wajadtumuhu, shin kukan ji hakan? Kalu, suka ce na'am eh. Kala, ya ce zaka sarihul iman, to wannan alama ne na imani. Alladhina walladhina yutuna ma ataw qulubuhum wajila, ka dinga jin zuciyarka tana girgiza wani lokaci, tana gwada maka kai to anya akwai Allah ma kuwa, anya kaza kaza kaza. Haka sahabban ma sun rayu kuwa, ba wani khayali ba ne. To ya kai a'udhu billah, kace amantu billahi wa bi rasulihi. An gane yawa, sai ka nemi tsarin Allah da wannan. Wala shi amma haula il mukhalifuna li manhaj salaf, amma wa'annan wa'anda suka saba manhajin salaf, fa yatakallamuna bihi, suna yin magana akan wannan abu, wala yata'azzamunahu, ba sa ganin girman sa, wa yastarsaluna ma'a shaytan, suna sake magana kawai tare da shaytan yana bin musu a baya. Wa gar amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi daf'i dalika bil isti'adha wal intiha wal kaf an hadha al batil. Annabi yayi umarni da ayi isti'aza, akami akan wannan barna. Fa fi sahihaini an Abi Hurairata qala ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, zalla tsira da aminci Allah sabata gare shi ya ce ya ti shaytanu wato ainihin ahadukum fa yaqul, shaytan zai zo wa ɗayan ku ya ce masa man khalaqa kaza, wa ya halicci kaza, hatta yaqula, har ya ce man khalaqa rabbuka, wa ya halicci Ubangijinka. Fa idza balagahu, idan haka ya kai masa, falyasta'iz billahi walyantahi, ka nemi tsarin Allah, abin zai tafi maka. Haka wani lokaci kawai zai zo ya dinga gaya maka waye halicci Allah, to waye kaza, subhanallah. Wa anhu aidan qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, la yazalu an-nas yatasaaluna hatta yuqal, mutane ba za su gushe ba suna tambaya har sai zuciyarsu ta ce musu haza khalqullah, wannan fa halittan Allah ne. Wa hadha khalaqa Allahu al-khalqa, haza khalqullahi al-khalq, wannan fa halittan Allah ne da Allah ya halitta. Fa man khalaqa Allah, to waye ne ya halitta Allah shi? Shine ya ce faman wajada min zalika, duk wanda ya ji haka shay'an na wani abu, falyaqul, ya ce to amantu billahi wa rusulihi, ya ce na yi imani da Allah da manzansa. Wannan hadisi ne na Muslim. Wa qala Allah ta'ala, wajibi akan mu'mini Allah yu'arida wato ne kalam Allah, kada yi tunkuda maganan Allah azza wa jalla, kalamu rasulihi, da maganan manzon Allah, bi misli hazihi shubah, da misalin wa'annan shubuhohi, wal iradat, da abubuwan da za su dinga kusanto maka, wal wasawis, da waswasi, walau sadarat min shayatinil insi, da abin zai zo maka daga shedanu mutane, kaza akwai shedanu mutane. Wa alaihi an yata'awwaza billahi minha, to ka nemi tsarin Allah daga wannan. Wa ya'lam anna Allah laysa kamithlihi shay'un, sai ka fahimci cewa lalle Allah baya kama da kowa. Wala yastarsil fi shubuhat wal wasawis, kada ka sake zuciyanka ta shiga cikin shubuha da waswasi, kar ka sa ranka wannan. Wa yaqula kama qala Allah ta'ala anir rasikhin, ka fada kamar yadda Allah madaukakin sarki ya fada akan tabbatattu cikin masu ilimi. Allah ya ce warasikhuna fil ilmi, Allah ya ce tabbatattu cikin masu ilimi, yaquluna, suna ce amanna bihi, mun yi imani da duk abin da Allah ya sauka, kullu min indi rabbina, dukkanin su daga wajen Ubangijinmu yake, wa ma yazakkaru illa ulul albab, babu masu tuntuntuni akan wannan sai ma abuta hankali. Rabbana la tuzigh qulubana, ya Allah kar ka karkatar da zuciyarmu, ba da iza hadaitana, bayan mai ne ka shiryar da mu, wa hab lana min ladunka rahma, Allah ka ba mu kyauta da rahama daga gare ka, innaka antal wahhab, ya Allah kai mai yawan kyauta ne wanda babu wanda ya isa ya kyauta irin naka. Wa hadha jawabun ijmaliyyun, malam ya ce wannan jawabi ne na bai ɗaya. Wa illa fal jawabu tafsili, amma jawabi a rarrabe, fa yakunu an kulli shubhatin bihasabiha, wannan za mu yi bayani akan kowace shubha da suka kawo ta a cikin littafin.
Za mu warware ta. Waqad tawalla ahlul ilmi wat tahqiqi ar-radd ala ahli an-nafi wat ta'til. Yace malamai mabuta ilimi sun ɗauki nauyi da jagoranci yin raddi da kore wato ainihin masu kore samuwar Allah a sama da kuma juya wato ainihin samuwarsa da daidaituwarsa akan al'arshi, fi kutubin wa rasail, a cikin littattafai da suka rubuta da saƙonni kasira masu yawa. Wa min haula'i Faris al-manqul wal ma'qul, daga ciki akwai wannan jarumi al-manqul wanda yake nakalto abubuwa daga cikin hadisan Annabi, wal ma'qul, da kuma yake rubutu, yayi rubutu ya kauda kai da idan hankali kake ji da shi na 'yan psychology ko kuma na 'yan falasifa, shine wane? Al-Imam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah, fi kitabi al-Kabir Naqd at-Ta'sis wa kitab al-akhar Dar'u Ta'arud al-Aqli wan Naql. A wannan littafin nashi yayi bayani sosai. In kana neman magana na hankali zaka same shi, kana neman magana na mene, nassi, duka akwai. Wa gairiha min kutubihi nafisa, da wayanda ba wannan ba, wanda littattafai wanda ya buga masu muhimmanci. Tawalla al-ijaba ay shibhi haula'i wa wato ainihin wa raddu, wato ainihin wa raddu batilihim, da kuma ya ɗauki ragama da nauyin mayar da martani ma wayannan mutanen da kuma mayar da barnansu da yi musu raddi, wa kashfi awarihim, da kuma yaye musu zani a kasuwa, wa hatki astarihim, da kuma buɗe musu sirrinsu. Rahimahullahu rahmatan wasi'a. Allah madaukakin sarki ya masa rahama, rahama wacce take mai yalwa. Saboda haka kaga duk karatun da muka kwaso wannan, sai yanzu muka gama mabasu maza mabasul ule wacce take magana akan mene? Al'ulu, uluwullahi subhanahu wa ta'ala. Wannan yana ga tun daga shafi na nawa? Tun daga shafi na 159 har zuwa shafi na 170, duk magana yake akan daukakan Allah madaukakin sarki a sama. To yanzu insha Allah ta'ala muka zo kuma a karatu na gaba, za mu tashi ne kan annuzulu al-ilahi, sauka da Allah yake yi. Allah yakan sauka sama na nawa? Sama na ɗaya. Insha Allah ta'ala wannan shine karatunmu insha Allah. Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah kuma madaukakin sarki ya datar da mu. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa al-afafa wal ghina. Masu tambaya su dan yi haƙuri saboda akwai dan zama da za mu yi insha Allah ta'ala. Babu lokaci insha Allah, sai wani sati idan Allah madaukakin sarki ya samu na cikin rayayyu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra makhzin wala fadih. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi yassir wa la tu'assir. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai wani sati da Allah ya kai mu da lafiya. Amin amin.